أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min Kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba, rana ta Talata, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau mun yi nawa? 18, wasu sun ce 19 ga wata na bakwai na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 30 ga wata na farko, miladiyar Isa ɗan Maryam 2024. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Yau shine darasi na 34, kuma mun shiga babul amri bi ada'il amana. Mun karanta ayoyi, lokaci yayi. Yanzu da za mu tashi kan hadisi na 199. Mala ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Aba Hurairah, Allah ya kara mai yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ayatul munafiqi thalathun, alamomin da ake gane munafiki da su alamomi ne guda uku. Na farko Annabi ya ce idza haddatha kadhaba, duk idan yayi zance sai yayi ƙarya. Wa idza wa'ada, duk idan yayi alƙawali, akhlafa, sai ya saba. Wa idza tumina, duk idan an ka amince mishi, khana, sai yayi ha'inci, sai yayi yaudar. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya Annabi ya ce wa in sama, ko da yayi azumi, wa salla, ko da yayi sallah, wa za'ama annahu muslimu, ko ya riya cewa shi musulmi ne. Tun dai inda yana da ɗaya daga cikin wannan sifofi, to siffa ce da ake gane munafiki da ita. To wannan kuma sifofi, idan mutum na da siffa ɗai, Annabi ya ce yana da siffa daga cikin siffofin munafikai. Amma idan ya haɗe wannan siffofi gaba ɗaya, Annabi ya ce munafiki na tantagarya. To munafici a gurgushe ya kasu gida biyu: akwai nifaqul i'tiqadi, akwai nifaqul amali. Nifaqul i'tiqadi shine babban munafici na kudurcin zuciya, irin na munafikai da Allah ta siffanta muna, da bakunan su suke furta imani amma zuciyoyinsu suna nan daram akan kahirci. To wannan kuma ana kira shi nifaqul akbar, nifaqi nifa wannan munafici mafi girma. To shi ko nifaqul amali shine wannan nifaqul amali, kuma shine nifaqul asghar, ƙaramin munafici wanda Annabi ya siffanta mana wannan wuri. To wancan munafici babba shine mai halakar da mutum, mai dawamar da bawa cikin wuta, wanda Allah ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, shine nifaqul i'tiqadi. Amma wannan munafici idan mutum bai tuba akai ne, shi ma yana shigar da mutum wuta. Allah ka kare mu da aikata munafici ƙarami ko babba.
Yace an Huzaifa bin al-Yamani radiyallahu anhu, an karbo daga Huzaifa dan Yamani, Allah ya ƙara mai yarda, kala ya ce haddathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari hadisai ne, labari guda biyu. Qad ra'aytu ahadahuma, Huzaifa dan Yamani ya ce na ga guda daga cikin su, wa ana antaziru al-akhara, ina jiran ɗaya. Guda ya bayyana na gane shi, yanzu ina jiran guda. Yace haddasana, annabi ya ba mu labari, annal amanata, cewa ita amana, nazalat, ta sabka, fi jazari qulubir rijali, a tsakiyar zuciyoyin mazaizayi. Domin jazar kamar kace tsakiya, amma za mu ga kalmar jazar. Yace amana nazalat, ta sabka, fi jazari qulubir rijali, tsakiyar zuciyoyin mazaizayi. Na an ce mazaizayi ba wai su kaɗai, har mata sun shiga ciki. Mun fahimta ko? Mana kenan Allah ya tabbatar da amana cikin zuciyoyin musulmi mummune maza da mata. Thumma nazala alqur'ana, sai Allah sabkar da alqur'ani. Fa'alimu min alqur'ani, sahabbai sun ka nemi ilimi dangane da alqur'ani. Wa alimu min as-sunnati, kuma sun ka nemi ilimi dangane da sunna ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Thumma haddasana, ya ce sannan kuma annabi ya ba mu labari ita wannan amana, an rafa'il amanati, ya ba mu labari dangane da cire amana, ɗauki amana da za a yi. Kenan amana nan da an ka sayya, za a zo wani lokacin da za a ɗauke ta. To shine ya ce abu na biyu, summa haddasana, kuma sai annabi ya labarta mu, ya ba mu labari an rafa'il amanati, dangane da ɗauki amana da za a yi. Summa qala, sai annabi ya ce muna, yanamu rajulu, mutun na zai yi barci, annaumata, yan ce annaumata mana kwana kaɗan ne, kwana ‘yan mutuka, ba dogon kwana ba. Mutum ne zai yi barci annaumata, ɗan kwana kaɗan ne, fa tuqbadu amanata, amanatu, sai a cire amana, min qalbihi, daga zuciyar shi. Fa yadhillu, abin da zai rage, asaruha, ɗan gurabunta, mislul waqti, shine misalin ɗan tambo baki kaɗan ne, shine abin da zai rage kawai, tunda an ɗauke amana, ɗan tambo kaɗan zai rage wa cikin zuciyarsa. Summa yanamun naumata, sannan kuma a samu ya ƙara yin barci, fa tuqbadu al'amana, sai kuma a ƙara ɗauke amana, min qalbihi, daga zuciyarsa. Fa yadhillu atharuha, abin da zai rage na gurabunta, mithlu atharil majali. Annabi ya ce yanda ka san gurabu na tagara, mun san tagara, tagara kamar misali ɗan tambo kamar tagara. Sai annabi ya muna misalin tagara in ba mu santa ba. Annabi ya ce ka jamrin, kama garwoshin wuta ne, da harajatuhu, wanda zaka aza shi, ala rijlika, akan ƙafarka, fan fita, sai shi ɗan lolo, shine fan fita, sai shi ɗan lolo. Fatarahu, sai kaga ɗan lolon nan da yayi, muntabiran, gashi yayi ɗan tudu, walaysa fihi shay'un, kun babu komi a ciki ne. Yanzu tagara ba kamar ɗan lolo na take ba, kuma sai ga tayi ɗan tudu, in ka wuce kana ganin ruwa ciki. To shine misalin tagara, annabi ya misalta mu. Summa akhadha hasatan, dan a gano hado, sai annabi ya ɗauko ɗan tsakuwa dan ya ƙara karanta da mutane dai misalin tagara. Sai annabi ya ɗauko ɗan tsakuwa, fada rajahu, sai annabi ya ɗora shi ala rijlihi, akan kafatai, dan dai hado dai sabai su gano annabi ya aza ɗan tsakuwa kuma bisa kafatai. Duk da yana so ya musu misali mai tagara yanda take, abin da ya ɗan rage cikin amana idan aka ɗauke cikin zuciyoyin mutane. Annabi ya ce ana cikin wannan hali, fa yusbihu nasu, sai mutane su waye gari, yatabaya'una. Ma ma'ana yatabaya'una? Kuma a ce ta'amaluna, suna ta mu'amala, sai da sayarwa, kai kawo, ana mu'amala. Annabi ya ce cikin mu'amalar da suke yi, fala yakadu ahadun yu'addi al'amanata, Ba ko mutum guda daga cikinsu wanda yake kusa ma ya bayar da amana. Ana ta mu'amala, an cire amana cikin zuciyoyin mutane, ana ta kai kawo ana mu'amala, ko mutum guda ba zai iya bayar da amana ba wadda duka ta mutane. Hatta yuqalu, har akai ana faɗin cewa inna fi bani fulanin, ai daga cikin ƙabila wane ko daga cikin ɗiyan wane, rajula, akwai wani mutum amina, amintacce. Wannan mutum da aka yabo ƙarshen zamani idan ya zo alamar alƙiyama, idan aka ɗauke amana, shi ho mutunan ga da ake yabo, in ji annabi, wanda ake cewa akwai wane cikin ƙabilar wane, hatta yuqalu lirrajuli, har akai inda za a zo a faɗa ga mutum wanda ake yabo, ana ce mishi ma ajlalahu, kai, mi yi iya ƙoƙaruwa ne, ana yabo ne, kai, waye ƙoƙaruwa ne, mi yayi ƙoƙari kamar wane, wa ma alfarahu, mi yayi kai hankali wane da tunani da hangen nesa, wa ma aqalahu, mi yayi hankali wane, ana ta yabo ne fa. Amma annabi ya ce wa ma fi qalbihi mithqalu habatin min khardalin min imani, amma cikin zuciya dai babu koda daidai ƙwaya ta khardalin na imani. Ana ta ganin kirki ne, ana ta ganin yana da amana, annabi ya ce kuma babu imani tare da shi. Mutanen ƙwarai sun ƙare, lalaku ne kawai. Sai a ta yaba mutum ashe bai da amana, sai ka ba shi amana sai ya ci amana. Alƙiyama idan ta matso, mutane haka za su kasance. Allah ka kare mu. Annabi mala ya ci gaba yana karantar da mu wannan sahabi Huzaifa dan Yamani ko, ya ce walaqad ata alayya zamanun. Kar ku manta, shi wannan sahabi ne yana karantar da tabi'ai da sarwar sahabbai. Yace walaqad ata alayya zamanun, haƙiƙa wani zamani ya shuɗe gare ni, ma'ana na rayu a cikin wani zamani. Yace wa ma ubali, wannan lokaci wa ma ubali, bani da damuwa, ayyukum bay'atu, duk mutumin da zai mubaya'a da shi, ma'ana zai yi mu'amala ta kuɗi ko ta amana ko ta sirri da shi, banda damuwa dan na san duka mutane na ƙwarai ne. La in kana musliman, banda damuwa saboda na san la in kana musliman, har idan ya kasance musulmi, la yaruddannahu alayya dinuhu, addinin shi zai mayar da shi zuwa gare ni. Ma'ana kenan abin da doka garan na amana, saboda addini ne zai yi, zai komo ya kame amanarta. Shine yake nufi, shine ya ce addinin shi zai mai kadda shi zuwa gare ni, kenan sai ya zaka ya kame amana ta, banda damuwa na san ya zo. Wala in kana nasraniyan, iya kasance ko kirista ne, aw yahudiyan ko ba yahude, la yaruddannahu alayya sa'ihi, na san shugabanai dole zai tirsasa shi ya mai kadda amana tan gare ni. Ko mun fahimci abin da gani? Da ya ce ai wani lokaci su yi wani zamani wanda baya jin tsoro, baya da damuwa, da kowa shina iya shi mu'amala, saboda ya san idan musulmi ne ya mu'amala kuɗi da shi ko mu'amala sirri ko wani abu, addini nan nashi ba zai bari ya ci amana ta ba, sai ya mai kadda shi zuwa gare ni, ma'ana sai ya kame amana ta. In ma kirista ne ko ba yahude, shugaba ne sai ya tirsasa shi ya yi mai ya kame amana ta. Da kenan. Yace wa ammal yawma, amma yanzu kam, fama kuntu ubayi'u minkum illa fulanan wa fulanan, yanzu kam ba zai yi mu'amala kuɗi ba ko mu'amala sirri ko wata mu'amala da wasu daga cikin ku in ban da wane da wane da wane. Kenan mutane da wasu yi mi sun lalace. Kuɗi ba wasu sahabi ne yake bayani tare da tabi'ai, wanda annabi ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, mafi alkhairin zamani mutane wanda sun kai zamani da ni, sannan masu biye musu tabi'ai. To gashi cikin tabi'ai ne shi wannan bayani, ya ce da kowa yana iya shi mu'amala amana bai da tsoro, amma yanzu tsoro yake, ba kowa ya amince ma ba, sai wani kowa ne. To wancan lokaci kenan, ina da yanzu? To ina da kuma abin da zai biyo baya gare mu? La haula wala quwwata illa billah. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Mun dai gane ma'ana hadisin? To.
Fassara kalma ya ce qauluhu, magana shi da ya ce jazara, ma ma'ana jazara? Bi fatahil jim, idan kai ma jimun fataha, wa iskani zal, da kuma yi ma zalun sukuni a almuwajama mai ɗigo, wa huwa asalu shay'i, shine asalin komi. Kenan magana farko ce ɗauko muna da ya ce nazalat fi nazari qulubir rijali, an abinna anna al-amanata nazalat fi jazari qulubir rijali. Kalmar jazar ce yake fassara muna. Yan ce jazar, ya ce huwa asalu shay'in, asalin abu. Kamar zuciya tana da asali, to asalin nan, inda asalin zuciyar nan ne ake azami, ake aza amana. Asalin komi shine ake kira jazar. Alwaqtu da ya ce alwaqtu, ma mana alwaqtu? Yace bitta'i, da ta'un, almusannati mai ɗigo biyu, min fauqi, ɗigo bi sama, ba ɗigo bi kasa ba. In ɗigo bi kasa na sai zayya'un ko, to ɗigo bi sama ta'un kenan. Me yake nufi da wannan kalma ta alwaqtu? Yace al-atharul yasir, dan aba kadan. Wal jamlu, ma ma'ana jamlu? Bi fatahil mim, idan kai mimun fataha, wa iskanil jim, da yamma jimun sukun, wa huwa tanaqqutu. Tanaqqutu, ba ma'ana tanaqqud? Shine dan tudu, kamar kenan abin nan na tagara da mun kai misali fil yadi, a samu dan tudu da hannunka na tagara ko na wani dan abin nan gununuwa misali, dan tudun nan. Yace wani hawi hada abin da ya kama da wannan, min asar amalin wa ghairihi, wanda abin da ke sayya wannan tagara, ya ce min asar amal shine aiki, idan mutum na aiki yana yin shi tagara. Yace wa ghairihi, ko wani wannan, ai ba aiki ne sa tagara ba ko wani ko ɗaukar kaya da zama shi na isa shi tagara ko, eh, shi yasa ce da wani wannan. Qauluhu, magana shi da ya ce muntabarin, ma ma'ana muntabarin? Ma'ana murtafa'un, lolo iye dan sama, in lolo ya bayyana da mutum shine yake nufi. Qauluhu, magana shi da ya ce sa'ihi, da ya ce walakin in kan nasraniyan aw yahudiyan la yaruddannahu alayya sa'ihi. Ma ma'ana sa'ihi? Shine a alwali alaihi, wanda yake jagoran mutum ko majibincin lamarinsa. Kamar yanzu a ce sarki, gwamna, mayor, duk wanda zai iya cin sa kare kame da haƙƙin mutum, to shi ne yake ne. Na'am, haro dai hadisi na Huzaifa ne. Yace wa an Huzaifa radiyallahu anhu wa Abi Huraira kai radiyallahu anhuma, su biyu Allah ya kara musu yarda. Qala, sun kace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man dan tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yajma'u Allah tabaraka wa ta'ala annasa, Allah wanda albarka da ɗaukaka sun tabbata gare shi zai tara annasa mutane ini na alƙiyama kenan. Fa yaqumul mu'minuna, ga al'umma duka hili na alƙiyama sun tsayu. Fa yaqumul mu'minun, sai mu'mine su tsayu, hatta tuzlafa lahumul janna, sai an kusanto aljanna gare su. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id, ga su an kusanto aljanna gare su, amma an buɗe ta? Ba a buɗe ta ba. Ga ta an kusanto musu ita, ba shiga ba. Me suke so? A buɗe su shiga. Dan haka sai sun tahi abin nan wajen annabawa su nemi su roƙa musu Allah a buɗe aljanna su shiga. To yanzu ga su sun tsayo. Fa ya'tuna Adama ala abin nan salawatullahi wa salamuhu alaihi. Waje wanda za a riga zuwa shine annabi Adam, yaban Allah da aminci su tabbata gare shi. Fa yaquluna, sai mummune su fada su ce ya abana, ya kai babanmu, istaftih lana aljanna, ka nemi a buɗe mana aljanna domin mu shiga. Fa yaqulu, sai annabi Adam ya ce wa hal akhrajakum min aljannati illa khati'atu abikum, shin akwai abin da ya kasance shine sanadiyyar hito ku daga cikin aljanna face laihin da babanku ya aikata? Me annabi Adam yake ne?
Ai shine sanadiyar hito ku daga aljanna. Kenan inda babanku Adam bai laihi ba, da duk cikin aljanna za ku rayuwa. Ke yasa maluma sun ce da Allah ya ce ihbitu, kaga su bi ne, maimako a ce ihbita sai an ce ihbitu. Maluma sun ce domin an kaddara hatta zuri da zai samu, shi yasa an ka bashi jami'i. Kenan inda bai laihi ba da duk muna ina. To ya ce lastu bi sahibi zalika, dan haka ba ni ba ne ma'abuci wannan matsayi, wannan matsayin ba nawa ba ne. Sai ce mi izhabu ila ibni Ibrahim. Allahu akbar. Ku tai zuwa ga ɗana shine Annabi Ibrahim, khalilillahi, ba da ɗayan Allah, ku tai zuwa gare shi. Saboda Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, ku tai zuwa gare shi. Qala, ana zuwa inji mai ruwa ya ce fa ya atuna Ibrahim, sai a zo ma annabi Ibrahima. Fa yaqulu, idan aka zo wurin shi sai shi ce, fa yaqulu Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce lastu bi sahibi zalika, ni ban kasance ba ni ne ma'abuci wannan matsayi. Inna ma kuntu khalilan, ku sani na kasance ba da ɗayan Allah ne, min wara'i wara'i, daga baya baya, ma'ana ke yanzu ina daga baya baya, abin da yake ne kenan, matsayin ba nawa ba ne. Dan haka i'madu ila Musa, ku tai zuwa ga Annabi Musa, allazi kallamahu Allah, wanda Allah ya magana da shi takaliman, abin da an magana. Wa kallama Allah Musa takalima. Fa ya'tuna Musa, sai mutane zuwa ja Annabi Musa, fa yaqulu, sai Annabi Musa ya ce lastu bi sahibi zalika, ban kasance ni ne ma'abuci wannan matsayi ba, wannan ba matsayin nawa ba ne. Da haka idhabu ila Isa, ku tai zuwa ga annabi Isa, kalimatillahi wa ruhihi, wanda shi kalma ce daga Allah kuma ruhi ne daga Allah. Mun sha dai bayanin wannan. Fa yaqulu Isa, ana zuwa ja annabi Isa shi ma sai ya ce lastu bi sahibi zalika, ban kasance ba ni ne ma'abuci wannan matsayi. Dan haka fa ya atuna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, mutane sai su ta wajen annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine fa ya atuna Muhammadan, sai su zo mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana zuwa wurin annabi, fa yaqumu, sai annabi ya tsayu shi roki Allah, fa yu'zanu lahu, sai ayi izini ga annabi a ce ceci wanda kake so. La ilaha illallah, ceci wanda kake so. Sai annabi ya yi addu'a lokacin da za a fara ceto, za a fara hisabi. Annabi ya ce ana nan wa tursalul amanatu, ga muhallin shahid. Allah duk mai ce amana ishe saurari wannan hadisi. Wa tursalul amanatu, sai a zo da amana, war rahimu, da zumunta. Kaga yanke zumunta, to duk mai yanke zumunta shi ma ya saurara. Sai a zo da su, fa yaqumani, sai a tsayar da su jambatai sirati, gefukka bi na sirati. Sai annabi ya fassara muna yamina wa shimalan, dama da hagu, da amana da zumunta su ne za a sanya wa dama ga hagu da sirati. Shi sirati dole sai an biya a kan shi. To waɗanga amana da zumunta da an ka'aza kuma za a sanya musu lauje. Mun san lauje, ƙugiya, ka san ƙugiya? Za mu gani. Duk mai ci amana sai ya tayi a shawo shi. To annabi ya ce ana azaye wannan amana da zumunta dama ga hagu. Annabi ya ce fayamurru awwalukum kalbarki. Allahu akbar. Lokacin nan ne na farko daga cikin ku za su shuɗe su biya akan wannan sirati kalbarki. Annabi ya ce ne ka san walƙiya. Allah ka sa muna kamar walƙiya. Qultu, Aba Huraira da yaji haka, qultu, Aba Huraira ya ce bi abi wa ummi, ban saka uwa da uba ya annabi Allah, ayyu shay'in kamar albarki, wani abu ne yake zama kama biya walƙiya? Kun ga dai walƙiya da take ko walas. To shi na tambaya wani irin abu ne yake zama kamar biya walƙiya, shi bai sani ba kenan. Qala, sai annabi ya ce mai alam tarau kaifa yamurru wa yarji'u, shin ba ku ga yanda walƙiya yamurru take biyawa wa yarji'u ta komo, kamar ta komo ne aiko. Sai annabi ya mai misali ya ce ka yarji'u Fi tarfati ainin, yanda ko mota yanda ka san kibta ido, kibtawa, yanda ka san kibtawa, haka na walƙiya take. Annabi ya ce na biyu, summa kamar rihi, sannan tawaga ta biyu masu falala shine kamar biyawa iska. Ya ce biyawa iska irin guguwa ta mai ƙarfi. Eh, ba wai iska wanga mai biyawa, irin guguwa ta mai ƙarfi ita ake nufi, wadda ɗan sekundun ne har ta kai wani waje. Eh, summa kamar tsairi, sannan mutane na biyu, tawaga ta uku, annabi ya ce kamar biyawa tsuntsu, wanda ya ƙone tsuntsu gudu da hira, haka fiw za hucewa. Sai na huɗu, shirwa ko kamar shirwa. Sai na huɗu, annabi ya ce wa shaddin rijali, wa shaddin rijali. Sannan na huɗu, kamar mutum mai matsanancin gudu, kamar gudun magudani, a samu wanda ya kowa gudu fil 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 fil, shi na misali. Ai ko dai haka sabu ka sa. Annabi ya ce duka wannan habiya wadda mutane suke yi akan sirati, annabi ya ce tajri bihim a'maluhum. To ga inda aiki yake. Annabi ya ce wallahi ayyukan su ne ke gudu da su, gwargwadon aikin ka gwargwadon gudun ka akan sirati. Nan duk wanda yin ƙoƙarin aiki to kuma ya yi mu gudu bi sirati. Bil bil kaki ku kibta kaki ku diba har ya kauno shi. Annabi ya ce wa nabiyukum, annabinku wannan lokaci qa'imun ala sirati. La ilaha illallah. Nabiyur rahama. Annabi bai riga shiga aljanna ba sai ya ga yanda al'umma ta za su yi, sai ya ga sun samu tsallakewa. Annabi ya ce wannan lokaci annabin ku yana akan sirati, wa yaqulu, kuma ga abin da yake cewa, rabbi sallim sallim. Ha Allah, ha Allah, amintar da su, amintar da su akan sirati, sallim sallim. La ilaha illallah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina. Kai, duk wanda bai da ƙaunar annabi ya shiga uku wallahi. Allah ya Allah, Allah ka ƙara mana ƙaunar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya ce ana cikin wannan hali fa, ana cikin wannan hali hatta ta ajiza a'malul ibadi, har ya kai inda za ta kasa, ayyukan bayu za su kasa. Ku diba hawa biya wadda ake akan sirati, aikin mutum ne, gwargwaron aikin gwargwaron biyawarka. To wanda bai da aiki ƙwarai, kamar hawan tudu ne, mutum mai ƙarfi da wanda bai da ƙarfi, wani da ƙina zai tudu ko wani ko kaya da shi da tudu da haƙorin ɗai fi'u guda ne da shi. Kaga mutum da bai da ƙarfi, kai ma furo shi na ziza ya gaza hayewa. To haka ne hawan sirati. Annabi ya ce har a kai ta ajizu a amalul ibadi, inda ayyukan bayu za ta kasa tsallake su akan sirati, babu aiki. Annabi ya ce hatta ya ji ar-rajulu, har ya kai inda mutum zai zo ya biya. Annabi ya ce la yastati'u sayra, tahiya ma tahiya bai da iko, bai iyawa. Annabi ya ce illa zahafan, sai jan gindi. Tahiya ta gagara malam, tahiya ta gagara, jan gindi ne yake yi. Annabi ya ce kuma wa fi hafatai sirati, kuma kar ku manta gefukka biyu na sirati, kalabibu, akwai kalabibu, jam'u kalubu. Ma mana kalubu? Kun san ƙugiya? Ƙugiya, kun san ƙugiya? To kun san mamuri? Yanzu ka za ka kamun kihi, ka jefa abin da kamun kihi, mai kamun ma kihi, da Allah kihi idan aka kamo shi na shi da daɗi, soke shi ne yake yiwa. To ita ce ƙugiya. To tsakanin siradi dama da hagu wallahi akwai ƙugiyoyi. Ƙugiya guda amana ce, ƙugiya guda zumunta ce. In kana bayar da amana, tun daga amanar Ubangiji ga amanar mutane, wallahi salim alu za ka wuce, ba za su kece ka ba. In kana sada zumunta, salim alun za ka wuce. Amma wallahi duk wanda ke ce amana, duk wanda bai sada zumunta, lalle bari in faɗa muku, ko ya shiga aljanna ko da bala shi na da shiga aljanna. Za mu gani.
Annabi ya ce wa fi hafiyati sirati, akan gefukan aljanna, abin nan gefukan sirati, kalabib, akwai ma abin nan kalalib da Hausa na wani sun huɗu su ƙugiyoyi ko mamurra, yanda dai za mu gane ko ta irin abin na sarka hinama, duk da shi da wanda an sarka hinama kaga dama yana riƙe shi ne haka. Annabi ya ce wannan mamurra mu'allaqatun, suna rataye, kuma ma'amuratun, wallahi umarni ne, ma'amura umarnin su Allah yayi, bi akhadhi, na cewa su riƙi man umirat bihi, duk wanda aka musu umarni su tasgo shi, sai sun tasgo shi. Mutum an sai wato in mace amana sai kalabe shi ta keto shi, kaga dole ya riƙe yadda. In ma mai wasa da zumunta na yana hucewa sai zumunta ta shawo shi, ina zaka shi na sha tana sha sai a kikkece shi. Annabi ya ce wannan keta da aka yi ma mutane, kaga tsakanin masu wasa da amana da kuma masu wasa da zumunta, annabi ya ce fa mahadushun, kaga fa mahadushun, kun san fa mahadushun ba abin nan amana ta tasgina ta ya dai tsira da kyat. Annabi ya ce wa mukardasun, da jin dai mukardasun malam ka san dai an lalace. Wa mukardasun, akwai wanda kuma abin nan sirati yake kikkicewa da shi bin nar, ya tsunduma cikin wuta. Allah ka kare mu, Allah ka ba mu ikon tsallaka sirati. To kuma yanzu idan wuta ta sirati ya kece mutum ya fada cikin wuta, bari ku ga zurfin wutar jahannama. Aba Huraira ya ce wallazi nafsu Abi Hurairata biyadihi, ina rantsuwa ga Allah wanda rayuwar Abu Huraira take da hannunsa. Aba Huraira ce inna qa'ara jahannama, wallahi zurhi na hutar jahannama la sab'una kharifan, tahiya ce ta shekara 70. Zurhin huta tahiya ta shekara 70 malam, ba a kai ƙasa ba. Allah ka kare mu da wannan jahannama. Wannan hadisi rawahu Muslim. Wai gauga da naka son nake mu ce babin ga. Qauluhu, magana shi da ya ce wara'a wara'a, magana annabi Ibrahima, huwa bil fatahi fi abinna bil fatahi fihima, da ya musu fataha kun gani ko wani daga cikin su akwai fataha. Wakila wasu ce bi dhammi, ana karanta wa dhamma bila tanwini, amma ba da tanwini ba. Wa ma'anahu, ma'anar shi dai lastu bi tilka ad-darajati rafi'a, ba ni ba ne ma'abuci wannan daraja madaukakiya. To wannan kalma maluma sun ce ana kawo ta ne, wa hiya kalimatun tuzkaru ala sabili tawadu, ana kawo ta ne akan abin nan tawadu, akan dai inda a misal da tawadu, kamar yadda dai maluma suke yi da almajirai ko kaga in ba da sallah ne an ka haɗu makaranta alqur'ani, wanga na cewa wani shiga ce a hawa wani in ga ka bismillah. To kama irin wannan kalma ita ma wadda Annabi Ibrahim ya kawo, to sun ce ana kawo ta ne akan babin mi, akan babin tawadu. Eh, kenan kuntu khalilan min wara'i wara'i, eh, na kasance ba da ɗayan Ubangiji, amma yanzu muna na baya baya. Eh, tawadu ne. Eh, mala ya ce wa qad basattu ma'anaha, mala ya ce na shimfida ma'anar wannan kalma idan kana so ka gano ta fi sharhi Sahih Muslim, in ka dibi sharhi na Sahih Muslim. Yace wallahu alam, Allah shi dai sa abin da wannan kalma take nufi. Kaga shi ma wannan tawadu ne ai. Ana Abi Khubaybin, an karbo daga Abi Khubaybin. Wannan hadisi na masu kuɗi wanda sun kai lisahi. Malam ko lisahi dai ko Ashak Jabir, duk wanda ya lisahi nan ho za ku ga ni dai kuru-kuru na zai muku. Eh, ku gano dai kuɗi ɗayan nan, dan da fasara za muku za ku gano kuru-kuru na zai muku, dan ku gano dai kuɗin yadda suke da ba ku ta lisahi su. Na'am, ya ce ana Abi Khubaybin bi dammi al-kha, idan kai makha'un damma abu abin nan mu'jama wanda take mai ɗigo.
Wane ne baban Hubayb? Shine Abdullah bin Zubair, Abdullah dan Zubair radiyallahu anhu ma, shi da babansa, Allah ya ƙara musu yarda. Qala Abdullah dan Zubair ya ce, lamma waqafa Zubairu, lokacin da Zubairu ya tsayu yawmal Jamal, ranar da an kai yaƙin Jamal, malam yaƙin Jamal wannan tsakanin sahabbai ne an samu wani jarabawa, to shine ake kira yaƙin Jamal, saboda Aisha ta zo akan raƙumi. To saboda wannan raƙumin da Aisha ta zo da shi, sai an kire shi yawmal Jamal, sai ya shahara da wannan suna yawmal Jamal. Yace da ani babana ya kiraye ni, fa qumtu, sai ni tsayu, ila janbihi, ni tsayu kusan ɓangaren shi, ma'ana ni tsayu kusa gare shi. Fa qala, sai ce min, ya bunayya, ya kai dana, innahu la yuqtalu al-yawma illa zalimun aw mazlumun. Ka sani yau ya kai dana, ba wani wanda za a kashe a cikin wannan ini face mutunan nan zalimun, azzalimi ne, aw mazlumun, ko wanda an ka zalunta. Da Allah wannan kalma a gurguje, duk yaƙin da za a yi dan mutane sun kusa gida biyu, ko wanda yake azzalimi ko memi, ko wanda an ka zalunta, ko ba haka ba? To amma dan me ya kawo wannan magana? Maluma sun ta magunguna daban-daban, amma zance na Imam Nawawi wanda ya kawo na Ibn Tin, ya ce li'annahum, saboda in ma sahabiyun, ko sahabi ne zaka gani wannan rana ta Jamal. Shi ko sahabi abin da yasa ya hito wannan yaki na Jamal, muta'awwilun, yayi tawili ne, ga dalili ga hujja ta nami na hitowa. Kaga fahuwa shi ha idan an kashe shi mazaluma, an zalunce shi. Wa in ma ghairu sahabiyyin, ko ya zo wanda ba sahabi ba, qatala, ya zo ne shi yaki li ajalid duniya, saboda duniya. Kaga fa huwa zalimun, shi wannan azzalimi ne. Eh, al'amari na sahabbai ya shigo domin wata manufa ta neman duniya. Su ko duk wanda ka gani ya hito nan, to yana da hujja, ga dalilin shi na hitowa ta. Eh, shi yasa aka ya ce imma zalimun aw mazlumun. Yace wa inni ni la urani illa uqtalu al-yawma mazluman. Eh, ya ce ni da kake gani, la urani, bana ganin kaina, illa sa uqtalu, face za a kashe ni al-yawm mazlumun, matsayin na azzalumi, abin nan wanda an ka zalunta. Za a kashe ni yau, abin nan matsayi wanda an ka zalunta. Yalla mun fahimta kenan, yana da mai yakinin cewa zai mutu wannan ini. Yace wa inna min akbari hammi, ka sani mafi girman damuwa ta, shine yake nuhi, ka sani mafi girman damuwa ta yanzu nan nake maka hira, ladaini, shine bashi na wanda ake biya ta. La haula wala quwwata illa billah. Bashi musiba ne. Yace mafi girman damuwa ta yanzu nan shine bashi da ake biya ta. Sai ya ce madanai, kaga ana shawara uba da da. Yace madanai, afatara, shin kana gani ya kai Jabir, dainana, wannan bashin Abdullahi, ya kai Abdullahi, wannan bashi yuqdiya yubqiya min malina shay'an, shin ya kai Abdullahi kana ganin wannan bashi da ake biya ta yana raga wani abu daga cikin dukiyarmu? Mana duk idan an sai da kaddarori yana biya mana bashi ko? Tambaya yake yi. Sun maƙala, sai ci gaba ya ce mai, ya bunai, ya kai ɗana, bi ka sayar da malana, duk abin da yake namu, wa qadi daini, ka biya min bashi. Duk wani abu wanda ka san mallakan mu ne, ka sayar da shi ka biya min bashi. Allahu akbar. Yace wa ausa bi sulusi, marwacin hadisi ya ce wa ausa bi sulusi, shi Az-Zubair bin Awwam sai wasiya da sulusi. Kamar kaka yana bayanin cewa SK wannan dukiyar tasu tana biyan bashi ko kuma ga sha wasiya da sulusi. Me yake nihi? Za mu gani gaba abin da yake nihi. Har idan wani abu ko ya rage, har idan wani abu ya rage, ai ya zama magada ko? To sai yayi wasiya sulusi daga cikin abin da ya rage ai sadaka da shi. Eh, saboda su sahabbai ba su mantawa da dangin su wanda ba su da gado a kansu. Shi yasa kullum muke hulkar da musulmi, ƴan uwanka wanda ba su gadon ka, idan Allah ya baka arziki to kai musu wasiya, kai wasiya. Ka ce cikin dukiyarka 1/3 ko 1/4 ko 1/5, ka ce a raba ma danginka na uwa da uba, in suna da yawa har makwabta a sa.
Ka yi babban taimako wallahi. Nan ba lalle ba ne in kan mutu ɗiyanka su kula da danginka, kai ne ke kula da su, da ka haɗa ka mutu kuma su gare su waɗanga zero ne. To ka ba su haƙƙin tun kana raye. Shi yasa bai mance ba, ya ce har idan ni mutu to an ka raba gado, sulusi ɗaya cikin uku na dukiyar sai ya wasiya da shi. To sulusin ya ce wa sulusi abin nan, wa sulusihi, ɗaya bisa uku da za a hisuwa shi ma sai a raba shi uku. Yalla mun fahimta, wanda an ka hisuwa ɗaya bisa uku, to wa sulusihi, ɗaya bisa uku nashi, libanihi, ya ce wannan na ɗaya naina. To shine ma bayyana mu ya ce ya'ani libani Abdullahi bin Zubair. Uba ne ke maɗa ne wasiya, ya ce idan wani abu ya raguwa na dukiya bayan an biya bashi, to ɗaya bisa uku ai me yayi wasiya da shi, ma'ana ayi saraka, ko ba haka ba? To ɗaya bisa uku ga da za a yi saraka, kake a rabe sai a raba shi uku, ɗaya bisa uku nashi a ba shi Abdullahi, shi ba ɗaya ne. In fahimta, saboda ba su gado ne. Kaga adalci ko? Ya san jikoki ne na ba su babu cikin magada, sai ce to ya yi musu wasiya, ya ce a ba su, in an ka raba sulusin nan a raba shi uku, a ba su ɗaya bisa uku kenan, wancan kaso biyu sai a raba masarar al'umma. Eh, shine sulusu sulusi kenan, sulusi na sulusi. Mun san sulusin sulusi ko? Eh, kamar ga sulusi sai kuma a raba shi uku. Ƙala ya ci gaba ya ce fa in fadala min malina, gashi malin yanzu zai fassara muna, ya ce wa in fadala min malina, har idan wani abu yayi ragowa na dukiyanmu, ba da qada'id daini, baya an biya bashi, shay'un, wani abu yayi sarwa, fa sulusuhu, to sulusinsa, libanika, na diyanka ne. Qala Hisham, Hisham ya ce wa kana.